إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna 27 ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 miladiyya. Yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan al-Bukhari wa Muslim. In yan uwa na biye, har yanzu dai ba mu gushe ba, muna cikin kitabu Fada'ilis Sahaba, littafin da yake magana game da falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wancan satin da ya gabata mun tsaya a falalan Ubay bin Ka'ab da kuma wasu tawaga daga cikin mutanen garin Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hannanta musu al'amari na tattara Alkur'ani wuri guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadithin Anas, yake cewa wa'inda suka tattara Alkur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum huɗu ne. Na farko sai ya fara lissafo Ubay bin Ka'ab, kaga wannan yana daga cikin falalansa, da Mu'az bin Jabal, da Abu Zaid, da kuma Zaid bin Thabit. Wayannan su ne suka tattara Alkur'ani wuri guda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bacin wasu sashi na Alkur'ani an haddace, wasu kuma an rubuta a ganye, wasu kuma an rubuta akan duwatsu, wasu an rubuta akan fata na dabbobi. To wannan yana daga cikin falalansu. Sai na yana daga cikin falalan Ubay bin Ka'ab, wata rana Allah Maɗaukakin sarki ya tura Annabi sallallahu alaihi wasallama har wurinsa, ya ce, "Ya Ka'ab, Allah ya umarce ni in zo in karanta maka Suratul Bayyina." Ka'ab ya ce, "Wa sammani Allahu, Allah ya ambaci sunana?" Sai kawai ya fashe da kuka. To kaga wa'innan sahabbai ne wanda suke da falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To abin da ya kamata ka tambayi kanka, me Ka'ab yayi har Allah ya ambaci sunan shi, har ya ce manzon Allah ya je ya karanta mushi Alƙur'ani? To kaga shine abin da za mu koyi da shi kenan. Menene halin Ka'ab bin Malik? Me yasa suka samu wannan falala da wannan daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki? Sai inda za mu tashi yau insha Allahu, babu min fada'ili Sa'ad bin Mu'az radiyallahu an, babin da zai yi magana daga cikin falala kaɗan, ba duka ba kenan, daga cikin falalan Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az yana daga cikin farko-farkon musulunta a garin Madina. Shugaba ne na ƙabila guda a garin Madina. Ya musulunta a hannun Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya hijira ya aiko shi garin Madina. Shi ya fara yada musulunci a garin Madina, shi ya fara koyar da su musulunci kafin manzon Allah ya hijira zuwa Madina din. To Mus'ab bin Umair shi ya musuluntar da Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az kuma da ya musulunta sai da ya kawo kabilansu gabaki ɗaya. Shugabancin shi bai hana shi bin Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa ba. Ka gani, ashe daga cikin abin da za a koya a wurin shi kenan. Ya zo ya tattara kabilansa, ya ce to shi ya musulunta, ya koma wurin Allah da manzansa, ko kuna da wata magana da za ku yi? Suka ce a ba su da wata magana, sai dai sun rasa shugaba. Ya ce eh, ni ma na rasa ku in dai akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Daga ƙarshe kabilar gabaki ɗayanta ta musulunta. Ya halarci yaƙoƙi daban-daban tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhud, ya je yaƙin Ahzab, yaƙin Khandaq, wanda shine sababin rasuwansa ma, aka harbe shi da kibiya. Duk da haka yana cikin rashin lafiya sai da aka je yaƙin Banu Quraiza tare da shi. Bayan ya dawo da 'yan kwanaki kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ransa. To shine Sa'ad bin Mu'az. Hadisu Jabir radiyallahu anhu: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul.
Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ihtazza al-arshu li mauti Sa'ad bin Mu'az. Al'arshi ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'az. To me Sa'ad yayi hal al'arshi ya girgiza saboda mutuwarsa? Saboda ya riƙe addinin shi ne 100%, ya wa Allah Maɗaukakin sarki da manzansa biyayya, tsantsan biyayya. Shi yasa sai ya samu falala da daraja, yana bin umarnin Allah da manzansa. To malamai da yawa sun yi fassara menene girgizan al'arshi. Al'arshi dai ita ce halittar da tafi kowace girma a duniya. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imamul Baihaqi ya fitar da shi, Ibn Khuzaima ya fitar da shi, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya inganta hadithin, haka Sheikh Salih al-Uthaymin ya kawo shi a cikin Qaulul Mufid. Yake cewa tsakanin sama da tsakanin ƙasan nan da muke takawa zuwa sama tafiyan shekara 500 ne kafin ka taɓo sama na ɗaya. Sannan kaurin sama na ɗaya kafin ka huda ka je sama ta biyu tafiyan shekara 500 ne, 500 am, thickness ɗin kawai. Sannan ka je sama ta biyu, tsakanin sama ta biyu zuwa sama ta uku tafiyan shekara 500, kaurin da za ka bi ka huda ka tafi sama ta uku haka. Ya ce to har zuwa haka yake tafiyan shekara 500 haka kai sama ta bakwai. Kana zuwa sama ta bakwai, farkon abin da za ka fara tarwa shine alkursi, kursiyun Allah Maɗaukakin sarki shine a farko. Shine tsakanin sama ta bakwai ma zuwa kursiyu tafiyan shekara 500 ne. Mun ji ayatul kursiyu ko? Yawwa. To wannan kursiyun na Allah Maɗaukakin sarki, kujerar mulki ta Allah Maɗaukakin sarki, in aka je sama ta bakwai sai an yi tafiyan shekara 500, sannan sai a tadda alkursi, sannan a ƙara tafiyan shekara 500 sai ruwa, sai ruwa. To daga ruwan tafiyan shekara 500 sai al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana saman al'arshi, yana kallon duk abin da ke faruwa kuma yana jin komai. Duk abin da ke faruwa a duniya baya ɓoyan masa. Da haka al'arshi halitta mafi girma kenan a cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Duk da muna ganin girman sammai da ƙasai, to al'arshi yana daga cikin halittu mafi girma a cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki. To shine sai da al'arshi ya girgiza. Shine malamai da yawa suka ce, Imamun Nawawi a cikin sharhin Sahihu Muslim yake cewa abin da ake nufi al'arshin yana murna ne da zuwan Sa'ad saboda bawa ne na Allah Maɗaukakin sarki, bawa ne da Allah Maɗaukakin sarki yake son shi. Shi yasa al'arshi ya girgiza. Kenan al'arshin girgizan da yi saboda farin cikin karɓan Sa'ad bin Mu'az. Kaga wannan ya samu falala ko ya samu daraja. Dama me ake so? Ka rayu a duniya, kai aikin ƙwarai, ƙarshen ka yayi kyau, ka samu kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum ka dinga roƙon Allah maɗaukakin sarki kyakkyawan ƙarshe, domin hatsarin yana ƙarshe ne wurin cikawa. Kullu abdin yub'athu ala ma mata alaihi, kowane bawa za a tashe shi akan abin da ya mutu yana kai. Shi yasa manzon Allah ya mana gargaɗi ai, shi inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Ɗayan ku zai ta aiki irin na ɗan aljanna, ya ta aiki irin na yan aljanna, sai ya zo dab da dab mutuwa, kawai sai kaga ya canza ya koma irin aikin yan wuta, sai mutuwa ta riske shi a haka kuma ya mutu sai ya shiga wuta. Duk wancan aikin da ya yi ya bata lokacin shi a duniya, yanzu ƙarshe ya shiga wuta. Shi yasa kowa ya ji tsoron ƙarshensa. Duk aikin da kake aikatawa yana da kyau ka bijiro da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan aikin da zan yi, Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi? Domin baka san ajalinka yaushe zai zo ba. Wannan aikin shi ne na ƙarshe ko ba shi ba ne na ƙarshe? To duk abin da ka mutu akai akai za a tashe ka. Wani kuma za ka ga yana ta aikin yan wuta har sai mutuwa ta zo dab, bai fi zira'i guda ba, sai ka ga ya canza ya koma irin aiki na yan aljanna, sai ya mutu kuma ya shiga aljanna. Shi yasa kullum ana son mumini ya kasance a cikin aikin alkhairi. To Sa'ad bin Mu'az, Allah maɗaukin sarki ya nuna mana yayi kyakkyawan ƙarshe. Hadisi na biyu da yake nuna falalan Sa'ad, hadisul Bara radiyallahu anhu yaqul uhdiyat lin nabi sallallahu alaihi wasallama hullatu harir.
Bara bin Azib, Allah ya kare yadda a gare shi, ce an baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyauta na wata riga ta alhariri. Faja'ala ashabahu yamussunaha, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka sai suke tabawa. Wa ya'jabuna min liniha, suna mamakin irin taushin da alhariri yake da shi. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce: ata'jabuna min lini hazihi? Kuna mamakin irin yadda alhariri yake da taushi ko? Sai ce: lamanadilu Sa'ad bin Mu'azin khairun minha aw alyan. Yace kun ga kaya da Allah Maɗaukakin sarki zai tufatar da Sa'ad bin Mu'az da shi a gidan aljanna ya fi wannan taushi, ya fi wannan taushi. Akwai ruwayan da ta zo a gidan aljanna ya fi wannan taushi. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara cewa Sa'ad bin Mu'az dan aljanna ne. Sai hadisi na uku, hadisu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: uhdiya lin nabi sallallahu alaihi wasallama jubbatu sundus. An baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautar babbar riga ta sundus. Sundus shine danyen alhariri, shine daga cikin kayan aljanna. Ai da yawa a cikin ayin Qur'ani Allah madaukakin sarki sai ce sai su sa kaya min sundusin ko khudurin min sundusin. Da yawa ayoyi sun zo akan haka, koraye daga sundus. Sundus to alhariri ne. Wa kana yanha anil hariri, manzo Allah ya hana sa mata sa alhariri. Mun yi karatun a baya, kitabul libas. Maza haramun ne su sa kayan alhariri, mata ne aka halatta musu su sa. Fa'ajiban nasu minha, da aka kawo sai mutane suke ta mamaki, suna ta sha'awan wannan alhariri. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Kaga wannan ruwayar ya yi rantsuwa, a can kuma babu rantsuwa. Ya ce ya rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, kenan ya rantse da Allah. Lamanadilu Sa'ad bin Mu'azin fil janna ahsanu min haza. Kaya na alhariri da Sa'ad bin Mu'az zai sanya ya fi taushi fiye da wannan wanda kuke gani. To kaga duk wannan ishara ne na cewa Sa'ad bin Mu'az yana cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. To amma duk da haka akwai hadisi da ya tabbatar da cewa firgicin nan na kabari sai da ya kama Sa'ad bin Mu'az. Kaga dai shahada yayi, duk da cewa sai da ya kwana biyu tukunna sannan ya rasu, amma dai asali shahada yayi tunda a filin yaƙi ne aka harbe shi da kibiya. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ma a cikin kabari, lokacin da aka sanya ka a cikin kabari akwai wani dabba, wani firgici, wani fusga da kabari yake ma mutum. Ya ce da akwai wanda zai kuɓuta daga irin wannan firgicin na kabari, to da Sa'ad bin Mu'az ne, wanda al'arshi ya girgiza saboda mutuwarsa. To shi yasa kabari wani irin gida ne wanda ko dai ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna ko kuma ya zama rami daga cikin ramukan wuta, Allah ya kiyaye mu. To amma wannan firgicin yana ciki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wannan firgicin da zaka yi yana daga cikin shi ma abin da za a kankare maka zunubi in kai mumini ne. Saboda wuri ne bakon wuri wanda za a ɗauki ranka ne zaka ji kaman kana bacci, sai an dawo maka da ran kana so ka tashi sai ka ga ashe a cikin kabari kake. To wannan firgicin da tsoron yana nan sai ya samu kowa. Duk wanda aka sa shi a kabari sai ya yi wannan firgitar. Kamar kana bacci ne kawai baka sani ba wani ya tashe ka ba da shiri ba, ya za ka yi? Za ka ji tsoro ka firgita ka tashi. To haka kabari yake. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da Sa'ad bin Mu'az. To kaga dukkan wannan hadisan guda uku suna nuna mana falalansa. Me yasa ya samu wannan falalan? Shine ya ma Allah da'a, ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ya kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, kuma me ya ɗaukaka addininsa. Addininsa da gaske yi, bai yi shi baya baya ba, bai yi addinin yana tsoro ba, da gaske ya bauta ma Allah madaukakin sarki. Shi yasa ya samu wannan falala a wurin Allah madaukakin sarki. Kuma ni ma da ni da kai da mu duka irin wannan falalar muke so mu samu.
To kaga sai ka yi aiki kenan irin aikin da suka yi, sannan sai ka samu irin falalan da suka samu. Wallahu ta'ala a'lam. Sai babu min fada'ili Abdullahi bin Amr bin Haram walidu Jabir radiyallahu ta'ala anhuma. Falalan Abdullahi bin Amr bin Haram, mahaifin Jabir dan Abdullahi. Jabir yana daga cikin marawaita hadithi. So da ya za mu je an Jabir bin Abdullah, an Jabir. To mahaifinsa suna daga cikin wanda suka bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya ƙwarai da gaske ranar yaƙin Uhud aka kashe shi. Wasu malamai suka ce kamar shi aka fara kashewa ma a fagen yaƙi na Uhudu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora sahabbai guda 70 a Jabalin Rumat, ya ce kasa sauko ko an ci nasara ko ba a ci nasara ba, kasa sauko. To lokacin farko da yaƙin ya faru, dama an ta ce ku ce kafin a yaƙin. Wasu suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a cikin gari kar ya fita, su wa'incan su zo. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda yake shugaban munafukai, sai ce a'a, da shi da yawa suka ce a'a, a fita, gwara a fita a yaƙe su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawaran a fita din. An kama hanya za a fita, an je tsakiyan hanya sai ya kwashe duka mabiyan shi sai ya dawo. Sai aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai wanda suke muminai, su kuma munafukai duka sai suka juyo suka dawo. To da aka je wannan yaƙin, asali farko Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai nasara, suka kora wa'innan mushrikan. To su kuma wanda suke kan dutse da aka sa su, da suka ga an kora wa'incan mushrikan sai suka sako. Jagoran da aka ɗora su aka ba su yana ta musu wa'azi, manzon Allah ya ce mana kar mu sauka ko an ci nasara ko an ci, kawai suka sako suka yi ta kwasan ganima. Ashe Khalid bin Walid shi kuma yana bayan dutsen ya zagayo. Suka zo duk suka kashe wa'inda suke kan dutsen da wa'inda suka yi suke kwashen ganima. Kaga kenan a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora mushrikai, a nan kuma ga wasu a baya ga kuma wasu a gaba. Shi yasa sahabbai suka rude, kowa yana so ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. To daga cikin wanda suka ba shi kariya akwai Abdullahi bin Amr, wanda shine mahaifin Jabir, wanda aka kashe shi, ayoyi da yawa sun sauka a kan shi. Shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa magana. Ba wanda Allah yake ma magana sai da hijabi, sai da hijabi. Amma shi da ya rasu sai da Allah Maɗaukakin sarki ya masa magana, ya kai Abdallah, me kake so in maka? Saboda irin kariyar da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya Allah, ina so a dawo min da raina in koma in ci gaba da yaƙin, a ƙara kashe ni in dawo. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ai kuma ya yi alkawari duk wanda ya mutu shikenan babu dawowa. Ya ce to ya Allah, wa'inda suke baya a musu bishara, a yi musu bishara. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyi da yawa a kansa, ce kuna tsammanin wanda suka rasu a cikin fagen yaƙi sun rasu ne kawai? Allah ya ce bal ahya'u, rayayyu ne su, rayayyu ne. Sannan kuma suna farin ciki da murna da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, kuma suna bishara da wanda ba su zo ba cewa kas su ji tsoro, kas su yi baƙin ciki. Ni'imar da take bayan mutuwa ta fi yawa akan ni'imar da take duniya. Haka wasu suka ce a wancan Suratul Ahzabi ita ma ayat ta sauka akan shi ne. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, ta sauka a kansa ne da yawa. Haka Suratul Tauba aya ta 100, wasu malamai suka ce ta sauka a kan shi ne. To ala ayyati halin dai wannan yana nuna mana irin jihadi da Abdullahi bin Amru bin Haram yayi, mahaifin babban sahabi Jabir bin Abdullah. Kaga da shi da ɗan shi dukansu sahabbai ne. Hadisu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala ji'a bi abi yawma Uhudin. Jabir bin Abdullah ya ce an zo da mahaifina ranar yaƙin Uhudu. Qad musila bihi, an daddatsa shi. Kafirai sun yi almuthul, an daddatsa shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ce ko ana yaƙi, in ana yaƙi ana jihadi, ba a yadda a daddatsa mutum ba.
Ba yadda a daddatsa mutum ba, ko da ba musulmi ba ne. To shi mushrikai sun daddatsa shi. Hatta wudi a baina yadai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama yaƙi, aka ɗauko shi aka aje shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin wanda suka yi shahada su 70. Waqad sujjiya thawban, an lulluɓe shi da wani tufafi. Fa zahabtu, Jabir ya ce sai na tafi, uridu an akshifa anhu, ina so in buɗe fuskansa in kalle shi. Fanahani qaumi, sai mutane na suka hana ni, suka ce in dakata. Thumma dhahabtu akshifu anhu, sai na ƙara yunƙura in tafi dan in buɗe fuskansa. Fanahani qaumi, sai mutane na suka ce a'a, tunda yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama in dakata. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa rufi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka ɗauko Abdullahi bin Amr bin Haram. Fa rufi'a, aka ɗauko sa. Fa sami'a sauta sa'ihatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji daga cikin mutanensa wata ta ɗaga sauti. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man hazihi? Wace ce wannan take ɗaga saukinta tana kuka da ƙarfi? Faƙalu, sai suka ce: ibnatu Amr, ai yar gidan Amru kenan, yar uwar Abdullahi din kenan. Aw ukhtu Amr, a wata ruwayar aka ce yar uwarsa ce, a wata ruwayar kuma aka ce ya. Qala, sai ce: falima tabki? To me yasa take ma Abdullahi kuka? Au la tabki, a wata ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki daina masa kuka. Fama zalatil mala'ikatu tudhilluhu, a nan ɗin nan da muke mala'iku ba su gushe ba suna masa inuwa, bi ajnihatiha, da fuka-fukansu, hatta rufi'a, har lokacin da na sa aka ɗauko shi mala'iku suna masa inuwa. To kaga yana daga cikin falalan mahaifin Jabir, Abdullahi bin Amr, mala'iku suke masa inuwa lokacin da aka kashe shi a yaƙin Uhud. Kaga wannan kawai ya ishe shi falala, wannan kawai ya ishe shi abin yarda, tunda an nuna ta ma daina kuka, taimakan kuka kenan, abin da ake nufi kenan. Shi kar ta yi mishi kuka, ya riga ya gabata zuwa ga ni'imar Ubangijinsa. To wannan yana daga cikin falalan Amru bin Haram. Ga falalan nan kuma ya bar ɗa Jabir, wanda Jabir yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya bar ɗa na ƙwarai, ɗa na kirki. Shi yasa mutum ya yi ƙoƙari wurin tarbiyyan 'ya'yansa. Jabir shi ɗan Abdullahi ɗin shi kaɗai ne namiji, yana da ƙanne mata guda tara. Su nawa kenan? Su 10 ko? To wata rana kuma mahaifin ma ya mutu ana bin sa bashi, ya mutu ana bin sa bashi, kuma ba abin da ya bari sai gonar dabino ya kaɗan. Lokacin da aka je aka ɗauko ma dabinon bai fi buhu 2 aka samu ba. Da aka samu buhu 2, gashi ana bin shi kusan buhu 60 da wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi, ya ce ma Jabir, duk lokacin da za ku kwaso dabinon nan, in kuka kwaso kar a taɓa shi, a sanya shi a buhu a bashi. Aka je aka kawo dabino buhu 2, ga kuma mutane suna bin buhu 60. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna akan dabinon, ya dinga auna ma mutane, ya dinga auna ma mutane, har aka gama biyan bashin dabinon bai kare ba. Kaga yana daga cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Jabir wata rana ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ga alamar lalle a hannunsa. Sai ce, "A Jabir, ka yi aure ne?" Sai ce, "Eh ya manzon Allah, na yi aure." Sai ce, "Budurwa ka aura ko bazawara?" Ya ce, "A'a ya manzon Allah, bazawara na aura." Ce, "A me yasa baka auri budurwa ba, wanda za ka yi mata wasa ita ma ta yi maka wasa?" Ta ce, sai ya ce, "Ya manzon Allah," ka ji bayan da ya samu tarbiyya. Ce, "Ya manzon Allah, mahaifina ya rasu tare da kai a yaƙin Uhud, ya bar ni da 'ya'ya mata, ƙannena mata guda tara. In na auro budurwa sun zama mun wahala guda, sun zama 10 kenan. Ya zama ina da ɗawainiya guda 10." Ya ce sai na auro mai hankali wacce za ta kula da su, su tara ɗin. To kaga wannan wanda ya samu tarbiyya kenan. Kaga ya samu tarbiyya wurin mahaifinsa, har yana iya kulawa da abin da mahaifinsa ya bari.
Har yana tsaya, ya tsaya tsayin daka aka biya bashin mahaifinsa. Hankalin shi ya tashi, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mushi. Shine kisan da muka fara kawo. Sai manzo Allah ya ce, to an kwaso dabinon kar wanda ya taba, zan zo. To kaga wanda suka samu tarbiyya kenan. Yau so nawa mutum zai rasu, kisoshi nawa zaka je a nan kasan ma, wallahi mahaifi ya mutu ana bin shi bashi miliyoyi, kuma ya ban musu kuɗi da yawa, ce wallahi ba za su biya ba, ba za su biya ba. Da yawa 'ya'ya biya bashin mahaifinsu, wanda shi ne yana daga cikin haƙƙin farko da ya kamata a fara cirewa kafin gado, haƙƙi ne na dole. Amma ka ji sun ce ba za a biya ba, kuɗin sun yi yawa, kuɗin sun yi yawa. Shi yasa duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari wurin tarbiyyantar da 'ya'yanka su san addini, su fahimci addini. To kaga haka rayuwar Jabir ta kasance tare da 'yan uwansa, kuma yana cikin gaba-gaba wurin zama a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma yana da hadithai masu yawa da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga kuma mahaifinsa ya yi shahada a yaƙin Uhud, dan aljanna ne. To wannan kaɗan kenan shi ma daga cikin falalansa. Babun min fada'ili Abi Dhar, babin da zai mana magana game da falalan Abu Zar. Abu Zar sunan shi Jundubi bin Junada. Wannan sunan manzon Allah ne ya sa mushi Abu Zar. In aka ce Zar shine kiyashi, kiyashi dan ƙaramin kwaron nan dai. Wata rana da aya ta sauka, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, shine ya tafi masallaci ya ga kiyashi, sai ya ɗauka yana tunani, yana ta tunanin halittan Allah madaukin sai manzo Allah ya zo ya same shi, har ya tsaya akan shi bai sani ba. Sai ya ce, ya kai Aba Dharr, ya kai baban kiyashi, me kake kallo? Shine ya ce, ya manzo Allah, tunda Allah ya saukar da wancan ayar game da halittun Allah maɗaukakin sarki da suke cikin sammai da kasai, na ga wannan halittar nake tunanin Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah yake ciyar da ita, in ta yi lafiya ya, in ba ta da lafiya ya Allah yake ba ta lafiya, ta ina take cin abinci? Saboda in ta ci abincin, in ka fasa ba za ka ga abincin ba. Ga ta nan tana tafiya, ba ta da nauyi, mutum zai iya take ta ya wuce. Shine ya tsaya yana tunani. Daga nan manzon Allah ya sanya mushi suna Abu Zarri. To Abu Zarr yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsantseni ƙwarai da gaske. Shi Abu Zarri fa, shi a fahimtarsa, yanda ya fahimci ayar can da Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, ce wanda yake taske zinari da azurfa baya fitar da zakkansu, Allah ya ce ina masa bushara da azaba mai raɗaɗi. To shi a fahimtar Abu Zarri ma ba za ka aje abincin da za ka ci gobe ba, in ka aje haka ka yi laifi. Ka aje abincin da za ka ci a fahimtar shi, to ka yi ma laifi, baka dogara da Allah Maɗaukakin sarki ba. Wannan ita ce fahimtarsa. Shi yasa a zamanin Abubakar da zamanin Sayyidina Umar ya zo, sai Sayyidina Umar ya sa shi ya koma wajen gari ya zauna, saboda fahimtar shi ya saba ma fahimtar sahabbai da yawa. Sai koma wajen gari ya zauna. To Abu Dharr yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu. Wata rana ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan, ya ce kai ne gwamna a Kufa, kai ne gwamna a Basra, kai ne. Ya ce, ya manzon Allah, kana ta rabawa, ni baka bani ba. Ya ce, ya kai Abu Dharr, wallahi ina son ka, kai mutum ne mai rauni, ba za ka iya shugabanci ba. Kuma kaga shugabancin nan da na basu, duk wanda ya zama shugaba to wallahi gobe kiyama sai yayi nadama, ya ce sai yayi da na sani, da ya sani da bai yi shugabanci ba. Da ce wallahi nadama ne. Ya ce wallahi tunda manzo Allah ya faɗa mu zuciyata ta samu natsuwa, ban ƙara son shugabanci a rayuwata ba. To wannan shine Abu Dharr. Shi ma yana da hadisai da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To labarin musuluntan shi ne wannan. Hadisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kara yadda a gare shi ya ce, lamma balaga Aba Dharr mab'athun nabi sallallahu alaihi wasallam qala li akhihi, lokacin da labarin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso wurin Abu Zar, sai ya ce ma mutanensa, irkab ila hazal wadi, Ya ce ma wani ɗan uwansa, ya ce, ya kai ɗan uwana, ka tafi zuwa wannan kwari na garin Makka. Su garinsu ana kiran shi Gifar. To daga nan sai aika ɗan uwan shi ya je Makka. Fa'alam li ilma hadha rajul, ka je ka koyo min, ka nemo min ilimin wannan mutumin da aka aiko, alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, wanda ya raye cewa shi annabi ne, ya'tihi al-khabaru min as-sama, cewa wahayi yana zuwa masa daga sama. Ka je ka binciko min labarinsa. Sai ya aika da kaninsa. Kaga kenan shi bai karyata zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai ya ce a binciko masa tukunna. Faqala lahu, ya ce mai wasma min qawlihi, kafin nan in ka je ka zauna ka saurari abin da yake faɗa. Kaga adalci kenan ko? Summa atini, sannan ka dawo ka faɗa mu. Fanɗalaka akhu, dan uwan Abu Zar sai ya tafi garin Makka, hatta qadimahu, har sai da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sami'a min qawlihi, ya zauna ya saurari zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma raja ila Abi Dharr, sai ya koma garinsu ya ba Abu Zarr labari. Faqala lahu, sai Abu Zarr ya ce, ra'aituhu ya'muru bi makarimil akhlaq, ko ka gan shi yana umarni da kyawawan ɗabi'u, wa kalaman ma huwa bi shi'r, ka ji shi yana maganganu amma maganar ba ta yi kama da waƙa ba. To sai ɗan uwan ya ce, eh, abin da zo maka da shi. Faƙala lahu, ya ce, ra'aituhu ya amuru bi makarimil akhlaq, tabbas na ga wannan annabin da aka aiko yana umarni da kyawawan ɗabi'u, wa kalaman, kuma yana wasu maganganu, ma huwa bi shi'ir, wanda ba waƙa ba ne, shine Alqur'ani kenan. Faqala, sai ya ce, ma shafaitani mimma arattu, ya kai dan uwana, baka warkar da ni ba, baka gamsar da ni ba da bayanin da nake so in ji daga gare ka. Fatazawwada, sai ya nemi guziri, wa hamala shunnatan lahu fiha ma, ya ɗauki wata gorarsa, wata salkansa, ya cika ta da ruwa. Hatta qadima Makka, har sai da Abu Zarr ya zo garin Makka. To farko farkon musulunci ne, an ɓoye a gidan Daru bin Arkam ne ana yin ibada. Duk wanda ya musulunta kashe shi ake yi, duk wanda ya musulunta ana hana shi abinci, ana azabtar da shi a garin Makka. Sai dai a shiga Darul Arqam, a nan ne ake ɓoyewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu karatu, yana koyar da su addinin musulunci. Amma duk wani wanda bai da matsayi bai isa ya fito ya bayyana addini a garin Makka ba. To sai Abu Zarri ya ɗauko guzurinsa har ya so garin Makka. Fa'atal masjida, sai ya zo masallaci. Faltamasa annabiyya sallallahu alaihi wasallam wala ya'rifuhu, yayi ta neman manzon Allah, bai gane manzon Allah ba, bai gane waye annabi ba. To kaga yana daga cikin tawadu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ga cikin kankan da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba mutakabbir ba ne, ba mai girman kai ba ne, ba mai girman kai ba ne. Da haka a matsayinka na mai da'awa, mai wa'azi, kar ka zanto mai girman kai wa mutane, kar ka dinga ganin kai kafi kowa imani. Kakkai mamaki wanda yake sauraron ka akwai wanda ya imanin shi ya ninka naka. To ya ce ne ta neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban gane waye manzon Allah ba. Wa kariha an yas'ala anhu, kuma yana ya ji tsoro, ya ji nauyi ya tambaya waye manzon Allah din, saboda a lokacin duk wanda ya musulunta in ya bayyana musulunci shikenan kashe shi ake. Hatta adrakahu ba'dul layl, har sai da dare ya riske shi. Fara'ahu Aliyun, sai Aliyu radiyallahu anhu ya gan shi, sai ya gane cewa wannan bako ne. Fa'arafa annahu gharib, sai ya gane cewa wannan bako ne. Falamma ra'ahu tabi'ahu, lokacin da ya gan shi sai ya bi shi. Falam yas'al wahidun minhuma sahibahu, amma suna ta tafiya tare da Aliyu, amma ba wanda ya ma wani magana, ba wanda ya ma wani magana. Hatta asbaha, har sai da aka wayi gari suna tare da Aliyu radiyallahu anhu, amma ba wanda ya ce, shi yana tsoro ya ce ma Aliyu radiyallahu anhu ya zo neman manzon Allah ne, yana so ya ji musulunci. Shi ma Aliyu yana jin tsoro kada daga cikin talakawa ne wanda in ya musulunta aka gane musulmi ne za a cutar da shi.
Bai san yana tare da ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kwana ɗaya, sun mahtamala qirbatahu wa zadahu ila masjid. Bayan Aliyu ya bashi masauki ya kwana, ana tashi sai ya ɗauki guzurinsa da salkarsa ta ruwa ya tafi wurin Ka'aba, ya zauna yana jira ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zalla dhalika al-yawm, aka kai ƙarshen yinin wannan ranar, wala yarahu Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta amsa. Bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, manzo Allah bai gan shi ba har aka kai yammaci. Fa'ada ila matja'ihi, sai ya koma inda yake kwanciya. Famarra bihi Aliyun, a yini na biyu ma sai Aliyu ya kara ganin sa. Faƙala, sai ce: ama nala lirrajuli an ya'lama manzilahu? Shin yanzu lokaci bai yi ba mutum ya gane masaukinsa, ina ya zo? Tunda ya gane shi bako ne, sai Aliyu ya gaya masa, ya kamata a ce kwana biyu ka gane inda ka zo. Fa aqamahu, sai ya tashe shi daga inda yake. Fa zahaba bihi ma'ahu, Sayyidina Aliyu ya ƙara tafiya da shi gidansa. La yas'alu wahidun minhuma sahibahu. A yini na biyu ma a cikinsu ba wanda ya tambaye kowa. Shi bai ce manzon Allah ya zo ba, yana umarni da kyakkyawan aiki, yana kaza, yana kaza. Shi kuma Abu Zarri bai gaya ma Aliyu me ya kawo shi ba. Hatta iza kana yawmu thalith, har sai da ya kasance rana ta uku, fa'ada Aliyun ala misli zalika. Aliyu ya ƙara dawowa da ya ga wannan mutumi, ya ga Abu Zar ya koma gefe ya kwanta. Fa aqama ma'ahu, sai je ya zauna tare da shi. Sun makala, sai ce: ala tuhaddithni man ladhi aqdamaka? Yau yini na uku kenan, shin ba za ka bani labarin abin da ya gabato da kai garin Makka ba? Qala, sai Abu Zarri ya masharadi, ya ce: in a a'taitani ahadan, in za ka ɗaukan mun alkawari, wa mithaqan, kuma za ka ɗaukan mun amana, latarshudannani, cewa za ka shiryantar da ni inda nake so in je, za ka nuna mun wanda nake so in gani, to fa'altu, zan iya baka labarin abin da ya kawo ni garin Makka. Fa fa'ala. Aliyu radiyallahu anhu sai ce: eh, na ɗauki alkawari kuma na ɗaukan maka amana. In ka bani labarin abin da ya kawo ka, ni kuma zan kai ka inda kake so. Fa akhbarahu. Abu Dharr sai ya ba Aliyu labari cewa ya zo wurin manzon Allah ne. Ƙala, sai ya ce: fa innahu haqqun, tabbas wanda ka zo wurin shi gaskiya ne, manzon Allah ne. Wa huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah din. Fa iza asbahta, yanzu idan ka wayi gari, fatba'ani, kawai in ina tafiya kai ta bina. Da yake a ɓoye suke shiga gidan Darul Arqam din, baka iya zuwa kai tsaye ka shiga, sai ka je a ɓoye tukunna. Ya ce: to zan ta tafiya, in ta tafiya, kai kuma sai kai ta bina a baya. To kuma Aliyu radiyallahu anhu yayi haka ne don ka a cutar da Abu Zarri. Fa inni in ra'aitu shay'an akhafu alaika, Aliyu ya ce in ina tafiya, in na ga wani abun da zai cutar da kai, qumtu, zan tsaya a tsaye, zan maka alama, ka anni uriqul ma, kaman zan sha ruwa. In ka ga na tsaya kaman zan sha ruwa, to akwai hatsari, ka koma, ka koma. Fa in madaitu, in kuma ka ga na ci gaba da tafiya, fatba'ani, ka biyo ni, hatta tadkhulu madkhali, har sai ka shiga inda na shiga, duk inda na shiga ka shiga. Fa fa'ala Abu Zarrin, ya bi umarnin Ali radiyallahu an. Fantalaqa, suka fara tafiya, yakfuhu, yana bin shi, yana bin shi, hatta dakhala ala Nabi sallallahu alaihi wasallama wa dakhala ma'ahu, har sai da Aliyu ya shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma Abu Zarrin ya bi shi. Fa sami'a min qawlihi, sai ya zauna ya ji zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya ya saurari manzon Allah. Faƙala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wa aslama makanahu, kuma ya musulunta nan nan take ya musulunta. To sai manzo Allah ya ce: irji ila qaumika, yanzu abin da nake so ka koma wurin mutanenka, fa akhbirhum hatta ya'tika amri, ka ba su labarin cewa ka musulunta kuma na zo ni annabi ne, amma ka yi haƙuri a garinka har al'amari na ya zo maka.
Ƙala, sai Abu Zarrin ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la asrukhanna biha baina zaharanihim, wallahi ina fita daga inda kake zan yi kuwa, zan yi shela in ce na musulunta. Kenan baya tsoron mutanen garin Makka, zai faɗa ya ce shi ya musulunta, shi musulmi ne, ba zai ɓoye ba. Shi kuma manzo Allah ya ce ka ɓoye, ka tafi ka koma zuwa ga mutanenka, ka koyar da su musulunci har lokacin da al'amari zai bayyana. Tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kusan shekara 3 yana kiran mutane a ɓoye, ad-da'watu sirriya, yana kiran mutane a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, kafin Allah kuma ya bashi umarni ya ce ya bayyana, ya kira kowa da kowa. To yana jiye mai tsoron abin da zai same shi, shi kuma ya ce wallahi ina fita daga inda kake zan yi shela, zan sanar da mutane cewa ni musulmi ne. Fa kharaja, sai ya fito, hatta atal masjida, har sai da ya zo Ka'aba. Fanada bi a'la sauti, ya tsaya a wurin Ka'aba ya kira da sauti mai ƙarfi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah. To su kuma mushrikan Maka dama irin abin da suke nema kenan, duk wanda ya musulunta a gama da shi. Kawai sai ya fito ya ce shi ya musulunta, kuma daga garin Gifar yake. Ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma manzon Allah Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sun maƙamal ƙaumu, nan take mutanen garin Makka suka tashi, fadarabuhu, suka mai duka, hatta adjahu, suka ji masa ciwo. Wa atal Abbas, sai Abbas ya taho da sauri, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akabba alaihi, sai ya kwanta akan shi ya rufe. To shi Abbas yana daga cikin masu mutunci, masu daraja, wanda suke da sarauta a garin Makka. Da haka su ba yanda za a yi da su, suna ba manzon Allah kariya, kuma ba yanda za a yi da su saboda su ne jagorori. Kuma in kuɗi ne suna da kuɗi, in mulki ne suna daga cikin masu sarauta. Da haka su ba abin da zai same su. Dama wanda ake cutarwa talakawan ne wanda suka musulunta da kuma bayi. To sai zo ya ceci Abu Zarri. To kaga ya saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga irin wahalar da ya shiga. Wannan ita ce ka'ida dama, duk lokacin da aka saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a jira wahala na nan zuwa, wahala na nan zuwa. Kaga manzon Allah sai da ya ce in ka yi haƙuri, lokacin da za a bayyana al'amarin bai zo ba, ka koma wurin mutanenka ka koyar da su, in lokacin yayi umarni na zai zo muku. Sai ya ce a'a, shi wallahi yana fitowa zai gaya ma Qurayshawa cewa shi ya musulunta. To kaga abin da ya same shi. Fa akabba alaihi, Abbas ya zo ya kwanta a kansa, ya ce wailakum, kai can ku Qurayshawa, alastum ta'lamuna annahu min Gifar, kun manta daga garin Gifar yake, kuma Gifar sun iya yaƙi, sun ƙware a yaƙi, kuma garin Gifar ba za ku iya zuwa Sham ba, ba za ku iya zuwa Siriya ba ku mutanen Makka, sai kun bi ta garinsu. Wa anna dariqa tijarikum, kuma lallai hanyar kasuwancin ku ne fa ila Sham, zuwa Sham. Yanzu kun kama ɗan garinsu kuna mai duka, in kuka kashe shi ta ina za ku bi ku tafi kasuwancin ku, za ku tafi Siriya, za ku tafi Sham? Fa anqazahu minhum, sai Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙwace shi daga wurinsu. Sun ma'ada min al-gad, washe gari dai ya ƙara fitowa limisliha, ya ƙara shela, ya dawo wurin Ka'aba. Kaga shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran musulmai ba sa zuwa wurin Ka'aba din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake yin ƙarfin Halima ya zo ya zauna a wurin Ka'aba kuma ya ibadarsa. To amma sauran musulmai fa dole ana boyewa a Darul Arqam ne ana yin ibadu. To shi sai ya ƙara dawowa wurin ɗakin Ka'aba, ya ƙara faɗin abin da ya faɗa, ya ce ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Fadarabuhu, suka ƙara masa duka. Wa faru ilaihi, suka ji masa ciwo, suka tattaru a kansa. Fa akabbal Abbasu alaihi, a yini na biyun ma Abbas radiyallahu anhu shi ya zo ya karɓi Abu Zarri. To kaga wannan shine musuluntan Abu Dharr. Kuma daga ƙarshe shi ma ya musuluntar da mutanen garin su ɗin. Kuma yana daga cikin falalan shi, kai tsaye ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya sanya gaskiyan a zuciyarsa. Ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya masa bayanin musulunci kuma ya karɓa.
Kuma da ya zo ya dawo garin Madina daga Gifar, bai gushe ba yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da manzon Allah ya rasu, sannan ya bar garin Gifar. Har lokacin ma ya bar garin Madina, lokacin Abubakar yana nan, lokacin Umar ne sai ya koma bayan gari, saboda irin fahimtarsa ta sha bamban da fikihun shi, ya sha bamban da na sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga fa haka musulunci ya zo, haka suka sha wahala, amma hakan kuma bai sa sun yi rauni a cikin addininsu ba. Wannan yake alamta maka cewa duk lokacin da zaka riƙe addininka, to akwai abubuwa da za su zo maka, sai ka yi haƙuri sannan ka ci nasara. Sai ka yi haƙuri sannan za ka ci nasara. Sai babi na gaba, babun min fada'il Jarir bin Abdullah, babin da zai yi magana game da falalan Jarir ɗan Abdullahi. To Jarir da kanshi ya rawaito hadithin, yake ce hadithu Jaririn radiyallahu anhu qal, ya ce ma hajabani nabi sallallahu alaihi wasallam munzu aslamtu wala ra'ani illa tabassama fi wajhi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hana ni in kalle sa ba, bai taba hana ni zama a kusa da shi ba tun lokacin da na musulunta. Wala ra'ani, kuma manzon Allah bai taba haɗuwa da ni ba ya ganni, illa tabassama fi wajhi, face ya mun murmushi a fuska. Wala qad shakautu ilaihi, wata rana na kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuka, ya ce ya manzon Allah, inni la asbutu alal khayli, ya manzon Allah, in na hau kan doki bana iya tabbatuwa akan doki, sai in fado. Fadaraba bi yadihi fi sadri, sai manzon Allah ya ɗauki hannunsa ya sa akan kirjina. Wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma, ya Allah, thabbithu, ya Allah ka tabbatar da shi, waj'alhu hadiyan, kuma ka sanya shi ya zanto mai shiryar da al'ummarsa, mahadiyan, kuma shiryayye. Kaga wannan ya ishi falala. Manzo Allah ya mai addu'a ya zama mai shiryarwa kuma ya zama shiryayye. Kuma yanda bai iya zama akan abin hawansa, Annabi ya masa addu'a, tun daga ranar kuma ya tabbatu in ya hau abin hawa baya fadowa. Hadisu Jarir qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala turihuni min zil khasla wa kana baitan fihi khas'am yusamma Ka'bat al-Yamaniyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce ma Jarir, ba za ka hutar da ni ba da gidan da ake kira al-Khasla? Wa kana baitan, al-Khasla din ya kasance wani gida ne, fihi khas'am yusamma Ka'bat al-Yamaniyya, a ciki akwai wani ɗaki da ake kira Ka'bat al-Yamaniyya. Qala, ya ce fandalaktu fi 150 farisin min Ahmas. Wannan a Yaman ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama bacin ya masa addu'a ya ce sai na tafi da ni da mayaka guda 150 min Ahmas, daga garin Ahmas. Wa kanu ashaba khailin, dukkan su ma'abota hawa dawakai ne. Wa kuntu la asbutu ala alkhayl, na kasance bana iya zama, bana iya hawa doki na in tabbatu akai. Fadaraba fi sadri, manzo Allah sai taba kirjina, hatta ra'aitu asara asabi'ihi fi sadri, har sai na ga alamun hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kirjina. Wa qala, manzo Allah ya mun addu'a ya ce Allahumma sabbithu, ya Allah ka tabbatar da shi, waj'alhu hadiyan, ka sanya shi mai shiryarwa, mahadiyan, kuma shiryayye. Fantalaka ilaiha, ya ce kawai sai muka dimfari wannan ɗaki ko wannan gida da suke kira Ka'batul Yamaniyya. Fakasaraha wa harrakaha, muka je muka karkarya wannan gidan da suke kira Ka'aba na Yaman, muka kakkarya shi kuma muka ƙona shi. Fa ba'sa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yukhbiruhu, sai na aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina bashi labari. Fa qala Rasulu sallallahu alaihi wasallama Jarir, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa Jarir wallazi ba'asaka bil haqq, ya ce Jarir ya aiko min da labari, ya ce ya rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma ajituka hatta taraktuha ka annaha jamalun ajwab aw ajrab, na rantse maka da Allah ban bar Yaman ba sai da wannan daki da suke bauta mawa da ake kira Ka'batul Yamaniyya, Ya zama kamar irin raƙumin nan da babu komai a cikinsa, ya zama babu komai, ya zama kufai. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to baraka fi khailin Ahmas wa rijaliha khamsa marrat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya albarka da mahaya dokin da suka taso da garin Ahmas da kuma mazajen da suka raka ka kuka yi wannan aiki. Manzo Allah ya masa addu'a har sau biyar, ya sanya masa albarka. To wannan shi ma yana daga cikin falala na Jarir. Shi ma ya rawaito hadithai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A za mu tsaya nan insha Allah saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi akan babu fadail Abdullahi bin Abbas, babun falalan Abdullahi dan Abbas. Abbas baffan Annabi ne, yayan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To za mu ji menene falalansa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفره. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.